Masu kallo da sauraro, yau zan gwada muku yadda muke tura magunguna jihohi a Najeriya. Yau in Allah ya yarda waɗannan magunguna su ne za su tashi bayan waɗanda aka tura ɗazu da safe. Aikin yamma ne. Wannan maganin ba zan bari ku ga lambar waya ba, amma dai Huntuwa za a tura shi, na garin Huntuwa ne. Gaba ɗaya wannan magani ne da ya shafi matsalar sanyi. A cikin maganin nan akwai magani na ruwa na sha, akwai na shafawa a matse matsi, akwai na gari, akwai da sauransu da sauransu. Wanda in Allah da in dai matsalar sanyi ne, mai wannan maganin ɗan Huntuwa ma kana kallo na, ga maganin ka yau zai tashi. Wannan matsalar ta toilet infection ta zama ƙarshe. Wannan maganin da kuke gani gashi gari guda, magunguna ne na wasu mutane wanda suka shafi aljani da sihiri da kambun baka. Wannan za a tura shi duk conjection a Abuja kenan, gashi nan na ahali guda ne, gida guda ne, kowa zai ci gaba da amfani da shi domin Allah ya tsare gidan daga makircin da aka yi musu da fitintunu da gidan da bala'i ya faru. To duka akwai na watsawa, akwai na ruwa na sha, akwai sabulun wanka, akwai na gari, akwai da sauransu, da addu'o'i da rukuya da tana cikin nan. Wannan maganin shi kuma za a tura shi wato Malikawa a nan Kano za mu tura shi. Wannan wata ce ta yi haihuwa, sai kuma matsalolin shaidanu suka kama ta, ana ta cewa miyagu ne suka cinye ɗan, suka yi kaza duka dai. To koma dai me, ga maganin da muka haɗa wanda za ta samu garkuwa da tsarin jiki daga dukkanin abin da ya shafi sihiri da aljani da kambun baka. Yanzu da ake mana magana gidan ana can an taru ana jiran a kai magani, wanda kuma da izinin Allah da an fara amfani da wannan take cikin ƙasa da minti 30 da kyakkyawan raja'in mu za ta samu lafiya, za a ga ci gaba insha Allah. Wannan magani kuma za mu tura shi a Auchi, na matsalar istimna'i ne da kankancewar mazakuta da kuma saurin kawowa. Wannan gaba ɗaya haɗin istimna'i ne. Yana da shi ma akwai wanda mutum zai kwana 60 yana sha, akwai zuma na ƙarfin abin nan, gari da na ruwa da na gas nan dai. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin magungunan da za mu tura in Allah ya yarda, wanda a duk wanda yake buƙatar magungunan mu, in dai ka yi oda to insha Allah duk inda kake maganin ka zai zo, ko da an daɗe, ko da an daɗe, in dai ka biya mu to in Allah ya yarda maganin ka zai zo inda kake. Lambobin da ake neman mu 08144613030 ko 08022999691. Duk wanda ya siyi magani a kamfanin mu na International Islamic Medicine and Clinic, Allah ka ba shi lafiya. Allah marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.